Cewa sai wani ya zo ta baya zare mai bayan hannun shi, ya juya ya gan shi, sai ya ce, "Me yasa ka ƙwace mun abin rubutu na?" Ya ce, "Ai yau Asabar ne, ba a aiki. Yau Asabar ba a aiki." Sai ce, "To amma kai ma ka yi aiki kuma ai." Ya ce, "Wani aiki ne?" Ya ce, "Ni ina rubutu, ka kuma kana kwacewa. Kowa ya aiki, ni nawa rubutu na ka kwacewa. Don haka duk mun yi aiki kenan." Daga ƙarshe dai ya ce, "To ka zo wata rana in kana so ne amma bayanin me muke ciki, ka zo ka same mu a ofis wata rana, sai ka zo ka zauna ka yi tambayoyinka a baka amsa." To wannan dai kawai na kawo mu fahimci sun haɗu da juna a addininsu har zuwa yau. Su kawai komai nasu a taimaki wannan gida ko wannan addini ɗin, komai akan wannan suke. To shine nan ya ce za mu ga duk suna taimakon juna ne akan masalihiha, akan maslahan wannan gidan nasu ko addinin. Hatta ka anna mutaqaddimihim, kai ka ce ma magabatansu, wa mutaakhirihim, da kuma waɗanda suke daga baya, ka anna mutaqaddimahum wa mutaakhirahum, waɗanda suke na gabansu, su Yahudawan farko zamanin da suka yi da Musa misali, wa mutaakhirahum, da kuma wanda suka zo daga baya wanda Annabi sallallahu alaihi ya gani har aka yi wahayi a kansu, fi waqtin wahid, kai ka ce kamar a zamani guda suka rayu. Wannan maganar na da fa'ida fa mu musulmi mu kula. Yahudawa, ku kula da tsawon zamanin annabinsu, amma sun riƙe addinin nan kan kan, ba su so ya canza, ba su so ya canza, sun riƙe shi. Amma mu ku zamaninmu da annabinmu ba 1000 ne ba ake magana ba da 400 misali. Amma ka duba yadda aka yi canje-canje, aka yi tsare-tsare, aka yi ƙungiyoyi, aka yi ɗariƙo, aka yi shi'o'i, aka yi gashi nan dai. To ina labari an ƙara wasu shekara 50 ko 100 nan gaba, ƙila har sunan sai an samu wanda suka canza, kamar yadda yanzu an samu wanda suka canza har suka tabbatar kai da wani annabi bayan annabin Muhammad sallama, kuma suka ce lallai a cikin gidan musulunci suke daram, suka ce wani Gulam Ahmad annabi ne. To irin waɗannan rayuwa yana da kyau mu dawo mu gani in wasu waɗanda ba ma akan hanya suke ba, su za su riƙe addininsu tsawon zamani ba a ɗaga ƙafa. Waɗannan malaman nasu masu malfan nan da gemu da wata kot da take wuce gwiwa, kana ganin su ba sa har zuwa yau ba yadda za a yi matarsu ko ƴarsu gashin kanta ya fito waje duk tsawon zamanin. A lokacin da ake magana da su aka ce dukkan addinan duniya babu mai isnadi sai musulmi. Wannan al'ummar ce kaɗai ta musulmi ta keɓantu da isnadi, wato in za ta faɗi magana daga Annabi Muhammad sallama sai ta ce wane ne ya faɗa mini, shi kuma ya ji daga wane, shi kuma daga wane ya ji, har a kai ga sahabi, har a kai ga manzan Allah sallama. Banda a musulmi ba mai wannan. Wannan wani abu ne da Allah ya keɓe al'umman da shi don ya nuna addinin gaskiya ne. Shi yasa mustashriqin, waɗansu ba musulmi ba ne, turawa ne, kiristoci, da suka shigo garin mulkan musulmi suka ga ilimi zaunanne, sai suka kutsa cikin ilimin, suka yi rubuce-rubuce, wasu ma suna amfanar da wasu muhaddisin wurin faharis na hadisai. Abin ya ba su mamaki ne irin wannan ilimi. Kuma kowane mutum a isnadin an san shi, an san uban shi, an san garin shi, an san malamin shi, kowa ba a ɓacewa. Sai kiristoci suka ce su suna da isnadi su ma guda ɗaya, amma akan matsala ɗaya, ba akan ingancin littafinsu ba. Muku kirawo'i guda duka waɗanda ake da su mutawatirai, kowanne sai da hadisi mutawatir aka ma tabbatar da shi. Karanta alƙur'anin ma sai da isnadi mutawatir. Isnadi mutawatiri wato kaman ka ce mai ruwaya 10, mutum 10 a kowace ɗabaka. An samu 10 a zamani a ɗabaka misali ta shida wanda ya ruwaito. Malaman shi su ma an samu mutum 10.
Wannan ya ji a Misra, wannan daga Kufa, wannan daga Basra, wannan daga Madina, wannan daga Makka, ko ina, wannan daga Sha. Malaman shi ma an samu da yawa. Idan a wata ɗabaka aka sami 'yan kaɗan, ba za a yi aiki da ƙira'an ba, sai ya zama wata mutawatirin hanya har a kai ga sahabi, shi ma sahabi ya kai mutum 10 misali, sannan a kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi ya koya musu. Ku duba ingancin wannan addini. To su Kiristoci suka ce suna da shi, amma a matsala ɗaya, matsalar saki, kan hukuncin matsalar saki. To su ma ɗin da suka kawo a nasu rubutun matsalar saki, su da kansu sun yadda akwai kazzabun a cikin isnadin, su da kansu suka faɗi wannan. Don haka ruwaya ce kenan wacce take maudu'a, wato ruwayar ƙarya, hadisin ƙarya. Su ko Yahudu sai suka ce tsawon zamani ne mu da Musa alaihi salam ya sa mu ba mu da shi, wato su ba su da shi, ba su da isnadi ko ɗaya, ko ɗaya ba su da shi. Amma ya suka jingina abin da tsawon zamani, ƙarnoni da yawa, saboda zamanin da yawa sosai. In ban mance ba, kusan ana maganan kusan 5,000 ne ko zamanin da yawa sosai, da yawa sosai. To mu ko musulmi, masha Allah, ma dama ana samun muhaddisuna a kowane ƙarni, Allah muke roƙo ya samar mana da muhaddisuna da yawa, suke riƙe da addinin nan, ba su bari addinin nan ya ɓace. In aka ce muhaddisuna su tattara su ja gefe, to addini zai rikici, zai ɓace, zai ƙare, zai lalace. Dole ne sai masu riƙe hadisi, sunnoni, su ce wannan kaza sunna, wannan biɗa, wannan ya tabbata, wannan bai tabbata ba. Kowane zamani shine zai ci gaba da tafiya. To wannan ƙoƙari suka yi a gefen riƙe nasu addinin, amma ta wace hanya? Su ba ta ruwayoyi ba ba. Allah da kanshi zai yi magana, su su mayar mishi. Idan za su yi ma Allah raddi, to menene ba za su iya ba? Sun baiwa waɗannan manyan malaman nasu matsayi, ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun ba su wannan matsayin ilahun, ilahun yana kullawa yana kwancewa, ko a cikin Attaura zai canza. Kuma mun sha jin misalin su mai daga hankali, sun ce ko Allah zai hukunci a ƙasa sai ya shawarci malamansu. Idan malamansu suka ce la, yadda dai ƙasar shehunan nan da ake faɗi shehi shehi, to haka su ma suke. In ba a shawarci shehunansu ba, to aikin ba zai yi ba, aikin ba zai yi ba. Sun taɓa ba shi shawarar kar ya yi, ya je ya yi, daga baya ya gane kuskuren shi, ya dawo kan maganarsu. Shi ya sa muka ce wa ma ƙadarullah haƙa ƙadari, ko ba su ba Allah girman shi da ya dace da shi. Allah ya tsarkaku, ta'ala Allah akan abin da suke faɗi. Musulmi kaɗai ke ba Allah girma. Wanda suka ce Allah na da ɗashi ma ya ce takadu samawati wal ardi yatafattarna minhu, sama da ƙasa kamar su faɗo, an da'u lirrahmani walada, saboda wannan kalmar da cewa Allah na da ɗa. Su ma wadancan suka ce Uzairu bin Allah. Dan haka Bani Isra'ila addini ya lalace, suna gadan shi ne ta yadda malamansu ko shehunansu suke bautar da su, da shi ya tsaya, da shi addinin ya tsaya kawai, da kuma jin alfahari akan wanda ba su ba. Shi yasa ya ce ka annahum fi waqtin wahid, da na da da na yau suna nan kan addinin kamar a zamani ɗaya suke, saboda wannan dalilin nasu, amma ba wai domin bin asalin addinin ba. A bin asalin addinin an ba da labari a littafin su za a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi wani malami yana jin cikin garinsu a nan Isra'ila ya mutu, yana ji kamar shekara 4 ko 5, bai daɗe ba. Tun da suke ba su taɓa ganin malami kamar shi ba, ba su taɓa ganin wani malami kamar shi ba. Ya tsufa ƙwarai. To ya rubuta takarda ya ce kar a buɗe sai bayan ya mutu ba, sai bayan ya mutu da shekara 1 za a buɗe. A ciki ya bayyana musu cewa ya gano Isa alaihi salam Shine wannan annabi da aka ba su labari zai zo. Abin da ya faɗa musu kenan. Saboda su Bani Isra'ila ai har yau ba su yarda da Isa alayhi salam ba, su yarda da addinin Kiristoci sab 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 sab. Har yau sharri suke mai, wai dan zina. Har yau, kamar yadda dai ka ji a suratu Maryam da ta ɗauko ɗan nan, fa hamalat bihi, ba wannan ba. Ya ukhta Haruna, ma kana abuki imra'a sau'i wa ma kanat ummuki baghiya. Fa asharat ilayhi, qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Kafin nan maganan da suka yi akan wannan ɗan, a ina kika samu wannan? Na?
Ya Maryamu anna laki hadha.
Ya Maryamu anna laki hadha. Eh, wato daga ina ya ke ba miji ba ko daga ina? Duk da ta sai ta nuna shi, suka ce za mu magana da jariri haka? Allah ba shi koyi magana. To suna nan akan bakansu, su dai ba su yarda ba. Wani wuri ta je ta samu shi, amma ba su yarda ba daga Allah ne ya zo haka. Mu musulmi mu ne masu adalci, muka aje komai a wurin shi. To ala ayyi halin dai mun yadda dama Isa ya zo bayan Musa, kuma duka daga Allah suke. To shi sai bayan da ya mutu, ɗan shi, babban ɗan shi yayi, aka yi biki, bikin buɗe wasiƙa, aka ɗauko aka karanta, sai aka ji abin da ya faɗa. Yahuda ai ko san su da kowaye magana za a iya murɗe nan take, ba su yadda ba, su yadda ba. Aka ce 'yan jarida ke ba da rahoto, suka ce ƙasar Isra'ila ba ta ga abin da ya ɗaga mata hankali ba, wato su masu addinin cikin kenan, ba su ga abin da ya ɗaga musu hankali ba kaman wannan. Sai suka taru suka yi tawili, suka ci hadda ɗan nashi cewa eh, shi ya rubuta, da wasu da sun ce ba shi yi wannan ba. Sai aka ce eh, shi ya rubuta, amma a daidai lokacin da zai rubuta Musa sai ya samu kuskure da wahami na ruɗu tsufa, sai ya rubuta Isa. Don haka da wannan ne gyaran da aka yi, shi kenan sai aka karɓa. Kun ga irin nasu tunanin haka suke, komai su murɗa shi. Ya samu wahami ne a daidai lokacin da ya zo rubutawa sai ya canza. Muku ba wani ishkali, abu ne a bayyane. To haka addininsu ya ci gaba, saboda malaman an ba su iko, da abin da suka faɗa zama ibada. To da wannan ne na ƙarshen su da na farkon suka zama kamar a lokaci guda. Wa ka'annal haditha min ba'dihim hadithun min aljami. Kamar dai wannan hadisa ko hadis, abubuwan da suke ta aukuwan nan, suke ta aukuwan nan. Wato isbir lan nasbir ala ta'amin wahid da sauransu, kaza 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 kaza, dukkan waɗannan jerin na waɗanda suka faru kaman hadisa ne na dukkanin jami'u, dukkaninsu su ma na ƙasan sun sami wannan hadisa. Li'anna ma ya'maluhu ba'dhum min alkhairi ya'udu bi maslahatil jami', domin duk abin da wani yanki cikin su ya aikata na alheri, fa'idan zai dawo ma duka ne. Wa ma ya'maluhu min ash-sharri ya'udu bi darar al-jami', abin da ma suke yi na sharri zai dawo ma dukkaninsu ne. Don haka Allah bai zalunce su ba da ya riƙa buga musu misali a kansu bayan kakanninsu ne suka yi. Daga ƙarshe sai mala yake cewa wa minha anna af'alahum aktharaha lam yunkiruha. Daga cikin ayyukansu wanda na farko suka yi, su na bayan ba su yi musu ba. Ku kula da wannan ka'idar ma ba. Na baya ba su ce a'a ba, na baya ba su zargi na farko ba, ba su ce na farko abin da kuka yi ɗin nan ba daidai ba ne. Ya za a ce ku shiga gari ku ce a'a, kai dai fa za ba anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idu? Ya za ka ce haka? Ba su yi wannan ba. Sai dai kawai suka bar shi a cewa mutanensu sun ga abu bai musu ba ne, ƙila suka faɗi wannan. Ba su inkarin komai da na gabansu suka yi ba. Warradi bil ma'asiya sharikun lil asi. Mana ya ce duk wanda ya yarda da sabo, shi ma dan uwan mai sabo ne. Ka gana laifi kai inkari. Mun ga an zo an cika mana wani gari, wai ana baddan wani malami na addinin musulunci, maulidi shi.
An cika gari maƙil,